Rana ce da Hukumar Bunƙasa Ilimi da Kimiyya da kuma Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ke keɓewa domin yaƙi da jahilci a duniya. Taken bikin na bana shine ilmantarwa domin haɓaka ci gaban al'umma ta hanyar ribatar fasahar sadarwar zamani. An dai keɓe wannan rana ce domin mahimmancin ilimi a tsakanin al'umma baki ɗaya. An kuma fara gudanar da bikin zagayowar ranar ne a shekara ta 1965. Sai dai masana a fannin ilimi a Najeriya na nuna cewa batun yaƙi da jahilci na fuskantar ƙalubale yayin da arewa maso gabashin ƙasar, musamman ma a jihohin da ke fama da tashe-tashen hankula na mayaƙan Boko Haram da 'yan fashin daji, inda a nan ne ilimin na yara ya fi shiga cikin matsala. Wasu alƙaluma wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuna cewa mutane kimanin miliyan 8 ne, wato kashi 1 cikin 5 na dukkanin al'ummar duniya, ba su iya karatu da rubutu ba. Yayin da alƙalaman ya ƙara da cewa kimanin kaso 78 cikin 100 na maza daga shekara 15 zuwa shekaru 24 a Najeriya ba su iya rubutu da karatu ba, yayin da su kuma mata ke cin kashi 65 cikin 100 na alƙalaman adadin mutanen da ba su iya karatu da rubutu a Najeriya ba. Sakamakon rashin iya rubutu da karatu dai, wasu na bayyana cewa hatta wasiƙu da saƙonnin wayar salula da ake buƙatar sirri, wasu ba sa iya karantawa sai sun nemi taimakon waɗanda za su karanta musu ko kuma rubuta musu wasiƙa, wanda hakan ke fitar da sirrin saƙon abin da suke so su aika. Baya ga rashin la'akari da mahimmancin ilimi daga wasu mutane, a cewar masana, gwamnatoci ba sa kulawa wajen kyautata harkar ilimi a ƙasa da kuma jihohi. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da yawan marasa ilimi, kamar yadda shugaban hukumar yaƙi da jahilci Farfesa Abba Abubakar Haladu ya bayyana cewar adadin marasa ilimi sun kai sama da miliyan 60 a faɗin Najeriya.
Ana zaton cewar akwai kimanin 'yan Najeriya miliyan 60 waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Sannan akwai yara ƙanana kimanin miliyan 13.5 waɗanda ya kamata a ce suna zuwa makarantu amma ba sa zuwa. To, kaga babbar matsala ce a ɓangaren ci gaban al'umma. Wato akwai gibi sosai na irin rawar da ya kamata a ce ana takawa ta fuskar ilimi ga baki ɗaya da kuma abin da yake a ƙasa.
Farfesa Abba Abubakar Haladu kenan, yayin da su ma al'ummar gari ke bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan rana ta yaƙi da jahilci wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.
Sunana Murtala Muhammad Muhammad. Gaskiya wannan rana samsam ban ma nisan da ita. Sai dai na farko abin da zan iya cewa, gaskiya samar da kayan koyo da koyarwa zai inganta harkar yaƙi da jahilci a wannan ƙasa, sannan kuma da kyakkyawan albashi a bawa shi kansa malami, wanda shine zai samu nutsuwa har ya koyar da yaran. Su ma kuma yaran nan in ya koyar fa su ne malaman gaba. Sannan kuma mutum ba zai karanci Hausa a zo a ce a bashi maths ya koyar ba, me zai koyar? Saboda haka in aka gyara wannan, Allah da wa'annan suna daga kaɗan daga cikin hanyoyin da za a yi yaƙi da jahilci.
Yayin da al'ummar gari ke bayyana hanyoyin da ya kamata a ce an bi domin inganta harkar koyo da koyarwa ta ilimi a faɗin Najeriya, musamman ma jihar Kano. Tijjani Muhammad Musa shine shugaban ƙungiyar marubuta ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya bayyana mana irin gudunmawar da marubuta ke bayarwa wajen yaƙi da jahilci tare da ilmantar da al'umma akan yadda za su yi rubutu da karatu.
Ɗaya daga cikin abubuwan da wato muke ƙoƙarin yi a yanzu shine kamar yadda muka yi bita a kwana 2 nan da suka gabata, muka gayyaci kowa da kowa, musamman marubuta cikin harshen Hausa, su zo su koyi yadda ake rubutun Hausa, wato a bisa dokokin rubuta shi da kuma wato ƙa'idojin rubuta shi. Akwai buƙatar mutane su nemi ilimi dangane da yadda ake rubutu sosai da sosai. Idan har hakan ta tabbata, to yana daga cikin wato hanyoyi da sigogin da za a bi a haɓaka wato koyon karatun Hausan da kuma rubutunsa.
Daga ƙarshe Farfesa Abubakar Haladu ya bayyana shawarwari tare da hanyoyin da ya kamata a ce gwamnatoci sun bi da hukumomi wajen inganta harkar koyo da koyarwa ta yadda za a rage adadin mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba a faɗin Najeriya.
Akwai buƙatar misali ɓangaren ilimi ya kasance yana da wadatattun kuɗaɗe, saboda shi ilimi tamkar jari ne. Idan ka sa jari mai yawa ka kula da shi, shine za ka Samu riba mai tarin yawa. Idan ka sa jari kaɗan, watakila ribar da za ka samu kaɗan ce, magana ta gaskiya. Saboda watakila in ka warware al'amuran ilimi, akasarin matsaloli na rayuwa kuma zai kasance an warware su fiye da kashi 60 cikin 100.
To dama dai an ce ilimi shine fitilar rayuwa, wanda kowa yana da buƙatar sa domin haska turbar inda ya dosa ta rayuwa. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.